Wa ta'ala, wanda bisa yaddansa da ikonsa da izininsa da ƙaddaransa ya ƙaddara haɗinmu a ainihin wannan yammaci na yau ahad, yau 17 ga watan Shawwal, hijirar manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara at-Tayyibatu at-Tahira 1444 daidai, da wannan shi daidai da kalandan Gregory, yau 7 ga watan 5 2023. Gashi mun zo bayan yani lokaci mai tsawo bayan shuɗewan shan Ramadan, wanda muna fata Allah ya karɓa mana ibadunmu da kuma shigowa cikin wannan sabon wata na Shawwal, da shi ma kar mai ƙasa a gwiwa, akwai ibada da ake yi na azumi sita Shawwal, wanda hadithi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man sama Ramadan thumma atba'ahu sitta min Shawwal kana ka siyam ad-dahr. Wannan hadithi Abi Ayyub al-Ansari shi ruwaito, kuma hadithi ne ingantacce cikin Sahih Muslim, hadithi na 1164, ina cikin Sunan Abi Dawud, hadithi na 2125, ina cikin Sunan Tirmidhi, hadithi na 756. Duk wannan hadisai tabbata a cikin littafi, muna fata Allah shi ba mu ikon yi. To gashi mun dawo karatu a cikin littafi mai suna Tarikh Khulafa, talifin babban malamin fata Sheikh Allamatul Marhum Al-Fadil Al-Sheikh Imam Suyuti rahimahullah. Kuma ban manta ba, muna cikin tarihin ma Muawiya ibn Abi Sufyan, wanda a gaban da muka kwana kafin mu tafi hutun ainihin azumi, gaban da an ka ce yani Muawiya ya je aikin hajji a ainihin shekara ta 51 bayan hijira, kuma sai mubaya'a zuwa ga ɗansa Yazid kenan, wato ya zama kamar wanda ake ce maulid ahad yanzu a ƙasar Saudiya, yarima mai jiran gado ko. To ya nuna ya mubaya'a kan cewa ɗansa, ya kira wasu daga cikin sahabbai, ‘ya'yan musamman Abdul Sahaba Abu Bakr, thumma man, thumma Umar, ‘ya'yan su Abdullah bin Umar da Umar bin Abi Bakr, amma bai samu karɓuwa a gurinsu ba, don yana so ya nuna cewa kamar wannan ma misali ita ce sunnan su, a misali ko sun yi kuskure su ba su ainihin gabatar da 'ya'yansu ba akan cewa bayan sun mutu 'ya'yansu gada, yana ganin su sun tsaya a abin da suka faɗa, amma shi yanzu yana ganin shi ne daidai abin da yi. To bai samu karɓuwa ba a gurin Abdullahi bin Umar, kuma a gurin ɗan Abubakar radiyallahu an, sannan bai samu karɓuwa kuma a gurin shi ainihin wasu daga cikin sahabbai, ina fata mamta. To inda mun ka tsaya, inda an ka ce da ya kira ainihin wato ɗan Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, Muhammad bin Abi Bakrin, sai nuna masa cewa to ai wani al'amari ba haka muka ga ya tabbata ba daga iyayenmu. Abin da ya tabbata shine in ma za a yi wani abu mai kama da wannan, ana maida ana damka al'amarin daga ainihin shura, muna ke cewa consultative committee, wanda sai na Usman bin Affan lokacin sa an ka fara wannan ko. Naka suka ce shura duk abin da suka tabbata wannan, amma ba kai ka ce kaza ba. To da ya ga dai bai samu karɓuwa ba kawai, sai ya fara kuma kamar abin da ya ce me za a ce a Hausance kamar barazana, ina fata mamta, ga wa'annan wanda ya nemi karɓawansu, wanda mutum na ƙarshe wanda ya ainihin kira shine ainihin wato abin nan ɗan Abubakar Siddiq, kuma ya ce masa gaskiya ni zan fatan da za mu wakilta wannan al'amari zuwa gare ka game da ɗanka, amma mu mai da al'amarin zuwa ga Allah, don amma ni abin da kake kiran mu aikata ba za mu yi ba. Don haka suka ce mai da Ibn Zubair, shine mutum na uku wanda nake so in tuna, duk bai zama karɓuwa a gurinsu ba. Sai ce lalle ne a mai da wannan al'amari zuwa ga shura daga cikin musulmi, ko kuma in ba haka ba lalle mu bai da shi a kanka jaza'a. In an ce jaza'a ta yani a kawo kamar abin da ke ce ma a maintaining status quo, yanda abin yake a farko a mai da shi ya ake yi, ina ba ta mamta. To shine dai a ƙarshe Ya juya kawai ita ba abin shi. Sai Muawiya ya ce, ya Allah, ka isan mun game da shi da abin da ka ga dama ko Allahumma kfini bima shi'ta, Allahumma kfinihi bima shi'ta. Thumma qala ala rislik ala ayyuha rajul. Sannan ya ce tsaya inda kake ya kai mutum, ga gargaɗi na gare ka, la tashirfanna ala ahli Sham, kar ka kuskura ka ɗaukaka wannan magana zuwa gurin mutanen Sham. Fa inni akhafu, haka ne ko, an yasbiquni bi nafsika hatta ukhbirka ashiya annaka qad bayatana. Hakika ni ina jin tsoron ƙasar rigaye ni game da kai, ƙasar rigaye ni game da kai, su rigaye ni da ko su kashe ka. Kaga barazana kenan. A haka bari har sai na ba da labari da maraice cewa lallai kai qad bayatana, kai mana mubaya'a. Thumma kun ba'da ma ala dhalika ma ba da lak min amrik. Sannan bayan haka ka aikata abin da ka so. Nan mun ka tsaya, haka ne? Tsayi sai ta thumma arsala ila ibn Zubair. Sannan sai shi Muawiya ya aika zuwa ga dan Zubair, ina ba fahimta. Fa qala, sai ya ce, ya ibn Zubair, ya kai dan Zubair, innama anta sa'labun rawaghun, abin sani kai dila ne mai yaudara. Kun ga kalma ba ta daidai ba, ta daɗi ba. Innama anta sa'labun rawagh. In an ce rawagh ga larabci yana nufin sa'lab, dila, saboda ko mu da a Hausance muna cewa dila sarkin me? Sarki, amma mu namu ya fi daidai ma, domin wannan cewa yi sa'labun rawagh, kai dila ne mayaudari, saboda dila sai ce kullama kharaja min juhrin dakhala fi akhar, saboda dila duk sa'ad da ya fito daga wani rami zai shiga wani rami daban. Kuna fahimta? Ya ce wa innaka, lalle kai, amatta ila hadaini rajulain, ka tafi zuwa ga wa'annan mazaje guda biyu. Su yake nufi? Ibn Umar da Ibn Abi Bakr. Fa nafakhta fi manakhirihima, sai kai busa a cikin hantunansu, wato ka ziga su. In an ce annafkhu yani fil manakhir, ai bi ma'ana wato ziga, ka ziga su. Ina fatan mamta. Wa hamaltahuma ala ghairi ra'ayihima, amma sai ka ɗauke su a bisa abin da ba ra'ayinsu ba, sai ka sa suka yadda da, wato kai convincing ɗinsu da turanci kenan, kai convincing ɗinsu, ka sa suka yadda da ra'ayinka, suka bar nasu ra'ayi. Wato kamar yana tuhumarsa kenan, kun gane ko? Fa qala ibn Zubair, sai dan Zubair ce, in kunta kad malalta al-imara fa'tazilha. Yace da Allah ya kai Muawiya, in ka kosa da wannan ainihin wato shugabanci ne, ka gaji da shi, to ka sauka mana. Fa'tazilha, ba shi kenan ba, ka sauka mana. Wa halum mabnaka, sai ka kira ɗanka, falanubayi a sai mu masa mawaya, ba shi kenan ba. To sai ya ji daɗin wannan magana, kun gane ko? Ya ce ara'aita idza bay'ana ibnaka ma'ak, ba ka gani cewa idan mun ka yi ma ɗanka mubaya'a tare da kai, to tambaya, abin tambaya nan shine, li ayyukuma nasma wa nuti, to wanne daga cikin ku za mu saurara kuma mai biyayya? Ana samun shugabanni guda biyu a lokaci ɗaya? Ba zai yiwu ba. Ke za ce to baka ganin kai yanzu kana fara baka riga ka mutu ba, kuma baka sauka daga shugabancin ba, kuma kana so mu yi ma ɗanka mu baya. To yanzu idan mun kai ma ɗanka mu baya, to shin zuwa ga wa za mu saurara kuma mu biyayya? Don manzo na cewa isma'u wa ati'u. To shin yanzu wa za mu saurari umarninsa, kai ko ɗanka? Sai ce la tastami'u al-bai'ata lakuma abadan. Sai ce ina son tabbatar ma mubaya'a ba za ta taɓa tabbata gare ku ba tare ba, ba za a taɓa samun shugabanni guda biyu a lokaci ɗaya ba, ba zai yi ba. Abu ne guda ɗaya, matsayi ne guda ɗaya. To ya za a yi mutane da yawa su abin nan? Ina ce kwanan an ka gama zaɓe ko? To ba guda ɗaya an ka zaɓa ba, wanda ya fito shi ba ne. Yanzu wani zai ce a ban yadda ba, sai dai mu biyu. Zai yiwu? Ko yanzu ana jiran an fara ana count down, saura kwana ma ƙasa da sati 3, saura kana kila sha nawa, 19 ko ba 26 ba ne? Haka ne? 29 ne? O 29 ko? To saura 22 kenan. Ba yau bakwai ga wata ba? To saura dai a ce sati 3 ko? To yanzu yadda ya rage sati 3 nan a zartar da sabon shugaba. To yanzu sai wani zai ce a ban yadda ba, san ba za ta saku ba, sai dai a rantsar da mu gaba ɗaya. Ba zai yiwu ba. Kun ga ya masa magana cikin hankali. Kuma abin da ke so ku gane shine sahabban manzon Allah sallallahu Ba sa tsoron faɗin gaskiya a gaban kowa. Na farko, ba sa kwaɗayin komai a gurin kowa, saboda kuma ba sa jin tsoron in wani ya nemi ya irin abin da ake cewa wai ya ci, me ake cewa da Hausa, ya ci mu bakinsa albasa, ba su yadda. Kaga nan Mu'awiya ya nemi haka, ina ba manta za mu gani a gaba, nan za mu gani kaɗan. Ya nemi haka, yawan kan mumbari ya ce ma mutane, a ya ku mutanen abin nan, ya ku mutanen Sham, haƙiƙa Ibn Umar da Ibn Abi Bakrin da Ibn Zubair duk sun yi maɗana mu baya'a. Sai suka ce, to amma mu yanzu ba za mu yadda da magananka ba sai mun gani ƙiri-ƙiri. Sai yanzu kai kana babu labari ne, sai sun shaida a bayyane, a bayyane, a bainan jama'a, ala ru'usil khala'iq, a bisa bainan jama'a kowa ya tabbatar. In kuma suka, in ba haka ba kuwa, to sai mun kashe su. Saboda su na ɓangaren shi ne, kasan kowa aina da supporters ɗinsa ko yawwa, to ɓangaren sa ne. Don haka sai ce masa, ara'aita, shin baka ganin idza bay'ana ibnaka ma'aka la ayyukuma nasma wa nati'a? Baka ganin yin cewa in muka yi ma ɗanka mu baya tare da kai, to zuwa gaba daga cikin ku za mu saurari maganarsa kuma mu yi masa biyayya. La tattami'ul bai'ata lakuma abadan, har abada wannan mubaya'a ba za ta taɓa tabbatuwa gare ku ba tare. Thumma ra'a, bayan ga magana sai tashi tafi. Kun ga kuma wani abu da yake nuna ɗabi'an sahabbai wanda muna fata Allah ya karfa mu akan koyi da shi, shine da sun in ka gansu a gidan shugaba, magana ne ta kawo su, ko dai shugaban ya gayyace su ba don wani abun, kawai magana. In yi gan maganar shi, in daidai ne sai eh daidai ne, kaga tafiye mu. In ba daidai ba za ce ba daidai ba ne. Ba za su dibi matsayin wacce wato yanzu suna fadan shugaba ba. Shugaba ya faɗi magana, in ya ce ko ba haka ba, ce haka aka yi, kuma ba haka ba ne, ba sa ji tsoron wannan. Kuma da sun gama za su tashi tafi. Dan kada wai a ce ko wani sun zo ko ba to ku tsaya mana ku ci abinci ko wani abu. A'a, abin da ya kawo sun zo sun tafi, ba su je suna roƙo ba, ba suna maula ba ne. Abin da zama wajibi mu ɗauka mu koyi da shi ya jama'atul muslimin, izzatul islamiyya, yani izzatul islam, izzan musulunci. Izzan musulunci ya fi izzan komai, ko bai fi ba? To kai ma aziz ne, tunda addinin dinin azizun ne, to ashabu din hum man a'izza. Addinin addini ne mabuwayi, to su ma mutane ma'abota addinin su ma mabuwaya ne. Sai dai kuma an sa da kwaɗayi, to in an dama Bahaushe ce inda kwaɗayi da wulaƙanci. Allah ya tsare. Tayyib. Fasa'ida Muawiya al-minbar. To yanzu Muawiya ya kamar campaigning yake yi, ya nema ɗansa campaigning zai zama shine waliyul ahad, yarima mai jiran gado, da ya mutu kawai shi zai abin nan, ko ba gane ba, amma bai san ba a yin haka ba. To shi ne shi yake kan karaga. To kuma kana kan karaga baka mutu ba, kuma kana campaigning, an taɓa yin haka? Kana campaigning ga ɗanka, an taɓa yin haka? Da ya ga dai abin da baturen Najeriya ke ce ma go no go, tafiyan bata tafi ba, bai samu karɓuwa ba, sai hau kan mambari kawai. Fasa'idal mimbara, fasa'ida Muawiyah mimbara, sai Muawiya hau kan mambari. Fa hamidallah, ya gode ma Allah, wa athna alai, ya bi Allah. Thumma qal, sa'an ya ce, inna wajadna aghadith an-nas zata iwar. Yace lalle mu mun samu maganganun mutane ma'abota idanuwa ɗaiɗaiku. Aka ce mai ido ɗaya, kaga ai ba ido biyu ba, ko magana ke. Inda za a ce rufe mai ganin, to yanzu ya kalla da magana zai gani. Kenan maganganun za ta iwar ba daidaitattu ba ne, yani fiha mushakil, akwai mishiyoli da yawa a ciki. Kun gane shi ne ma'anan za ta iwar. Ya ce mun samu maganganun mutane ma'abota idanuwa ɗaya-ɗaya. Sai ce za'amu, mutane sun riya cewa, ku diba ba, amma ba ka abin yake ba. Ya ce mutane sun riya cewa annabna Umar, haƙiƙa Abdullahi ɗan Umar, wa ibn Abi Bakrin, da ɗan Abi Bakr Siddiq, wa ibn Zubair, da ɗan Zubair, su nawa kenan? Su uku. Ya ce mutane sun riya cewa lan yubayi'u Yazida, cewa har abada ba za su yi mai Yazidu ɗana mubaya'a ba. Sai ce wa qad sami'u wa ata'u wa baya'u la, alalun ko haƙiƙa sun yi saurare, sun yi biyayya, Kuma sun yi masa mubaya'a. Kaga anan ya ci ya aru bakin su ya ci musu me? Don ba haka suka ce ba. To ka gane cewa su sahabbai ba irin mu bane yanzu. Shugaba ya kala maka ƙarya, baka ji ba, baka gani ba, amma saboda kana girmama shi, shine godfather ɗinka, sai ka shiru. Ko ba daidai bane sai ka ce ka je daidai ne. Su ba su haka. Yana faɗin wannan magana, faƙala ahlu Sham, sai mutanen Sham, dama supporters ɗinsa ne, sai suka ce wallahi la narda, suka ce mun tsaye da ba za mu yadda ba, hatta yubayi'u lahu ala ru'usil ashhad, har sai sun yi ma ɗanka Yazidu mubaya'a a bisa bayyanan shaidu a fili ɓaro-ɓaro, kowa ya gani, kowa ya shaida. Wa illa, in ko ba haka ba, darabna a anaqim, wallahi za mu doki wuyoyinsu, ma'ana za mu kashe su, za mu fiffille musu wuya. Fakala, sai ce subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah, ma asra'un nasa ila Quraishin bishar, kai mi a gaggawan mutane zuwa ga Quraishawa da sharri. La asma'u hadhihi al-maqala min ahadikum, min ahadin minkum ba'da al-yawm. Yace ban son in kuma jin wannan magana daga bakin ɗaya daga cikin ku bayan yau ɗin nan. Thumma nazala, sa'an sai sako daga kan minbari. Fa qala an-nas, sai mutane suka ce baya ibn Umar wa ibn Abi Bakr wa ibn Zubair. Sai mutane suka tafi suna cewa ai dan Umar da dan Abi Bakar da dan Zubair sun yi mubaya'a, ma'ana sun yi wa sun yi ma Yazidu dan Muawiya mubaya'a. Wa hum yaqulun, su kuwa su da ake makalan ba su shiru ba, suna cewa la wallahi ma baya'ana, suka ce a wallahi ba mu yi mubaya'a ba, ƙarya ne. Amma da mu ne yanzu zai ce ranka daɗe, ka ji ba shugabannin na cewa ka ce kuma kai baka ce ba, ba komai, ba komai, ba komai me an mu ne yanzu zaka dace ko ce ba komai, kaka da shiru ko ba komai. A ba an kala maka abin da baka ce ba kuma ka yadda. Yanzu shi ya wanke kanshi ne fa a bainar jama'a, kai kuma ya me ya shafa maka fentin da ba zai taba fita ba. Alaysa kadhalik? Tayyib. Wato ina tafiyar da karatun ne mu gane muna da ɗabi'un sahabbai, muna comparing, muna contrasting tsakaninsu da mu yanzu ya muke mu. Wajibi ne mai koyi da su ko ba wajibi bane? Domin su sun yi zamani da wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya jama'atar muslimin, kuna fahimta? Yanzu ku diba abin da ke faruwa, typical example of what is happening now at Khartoum, can Sudan. Ba fa da ake yi ba duk akan me da shi wane ne Abdul Fattah al-Burhan da kuma ɗayan mix ne kowa, eh duka su biyu akan me suke yi? Akan mulki ne, akan kujerun mulki, wanda abu ne za'il, abu ne mai gushewa. Ƙarshe dai shekara 4 ko ma shekara 5 ne. To shekara 5 kamar yanzu ne, kamar gobe ne. Shikenan, in ma mutum ya yi daidai yadda Allah ya ce ya fatan ya gama lafiya, in kuma daidai ba to tsakanin shi da mutane, kuma tsakanin shi da Allah. Ashe shugabanci ma ba abin nema bane a musulunci, wallahi abin guje ma ne, wallahi wallahi abin guje ma ne, abin guje ma ne wallahi. Amma mu ya muka ɗauka yau a kawai dai sai wani yayi, sai wani, kana cewa sai wani, kuma Allah zan cewa wannan nan ba shine mafi alheri ba. In Allah ya ga dama ya ƙyale mutane da burkice burkice ta yi yawa, ai ga nan, ai da ba kan Allah ya bari ta lalaye a gama, ƙarshe a zuwa fara shan wahala, sai kuma a zo ana kuna kaza kaza, sai a fara kuma zagin juna, sai a fara zagin juna, sai in ba ka da fara sai kashe kashe. Kuma ku diba abin da ya baku mamaki kuma ya bata muku da shi ne wayannan shugabanni guda biyu. Ɗaya fa ya bamba ɗaya, kuma gaba ne ɗaya ya bamba ɗaya, kuma ya ce to amma fa kaɗan ɗana, kaɗan ɗana zuwa wani lokaci. To kaga shi yasa duk abin da ba yi akan tsari yanda Allah ya ce ba sai an samu matsala. Kaɗan ɗana zuwa wani lokaci. To wanda aka ba ya ɗana shi kuma da ya fara ɗana, ka san dama eh ya ji daɗi. Shi kuma wanda ke jira ya ga lokacin da suka yarjejeniya ya wuce, sai ya fara magana, shi kuma wanda ya ce ina, to shi kenan sai yaƙi ya kaure. Sai kuma ka samu munafikai United States da su da wasu suna goya ma ɗayan baya, sannan kuma China da wasu ɓangarori kuma ina ne Waye, France, su kuma suna goya ma ɗaya baya. Duk fa akan duk suna so ne ƙasar ta rincaɓe, sai su shigo da ni in the name of me settling, reconciliation. Daga nan sai su mamaye arzikin ƙasan. Ba haka suka yi ba ƙasar Gaddafi ba? Ba haka suka yi ba ƙasan yasunan shi Saddam Hussein ba? Har yau an samu zama lafiya? Dama Gaddafi ya gaya musu, ya ce, "I will not run out of my country for the fear of death." Ba zan taɓa gudu in bar ƙasa na ba dan tsoron a kashe ni. Wallahi sai da kashe ni a nan. Kuma wata ran na gaya muku, rubuta ku ijiye, sai kun dawo kuna cewa gwamman lokaci na da wannan lokaci. Ba dai kuna fatan a kashe ni ba, to wallahi ba zan gudu ba. Da yake jarumi ne, ya ce ba zai gudu ba, je wani kaza ba, sai dai a kashe shi. Kuma an kashe shi nan. Daga kashe shi din zuwa shekaru nawa zuwa yau, an zauna lafiya? Hada hu ya jama'atar musulmi. Saddam Hussein shi ranar ma sallah aka kashe shi ko ba hangin ko sai dai kalmar shahada an kai abin nan ɗinsa. Duk kana tsammanin suwa suka yi kutun gwilan haɗa wannan abu? America, munafukai da sauran allies ɗinsu. To an taɓa samun shugabanni guda biyu a matsayi ɗaya? Ba zai taɓa yiwa ba. Shine yanzu kaga yanzu ga wani ga wani babban shehi ya huɗu sa mai kyau wallah, ar-ra'i'a wallah, al-khutbatu ra'i'a daga ƙasar Bahrain. Ya ce ya huɗu ba da larabci, abin zai baka abin nan. Ya ce, me wannan? Dukan ku musulmi ku biyu kuna faɗa da juna akan wani abu, akan kujera, kujeran da za ku hau ku sauka. In ma kun ki sauka, mutuwa sai ta saukar da ku. Kuna taɓa da lokaci kala kala, kuna bari wasu munafikai daga ƙasashe suna zuwa suna haɗa ku da sunan musulmai, kaza kaza kaza. Wallahi huɗu ba mai kyau wallah. To nace Allah ya sa su ji. Amma kana ganin munafikai suna nan suna ingiza su, ina za su yi abin nan? Wannan suna taimakawa da kayan yaƙi, wani suna taimaka. An kashe mutane yanzu, Allah kaɗai san adadin mutane da kashe. Yan Najeriya ma sai da aka yi, sai da gwamnatin Najeriya ta yi da ta yi hoɓasa da ƙyar, yanzu wasu an fara dawo da su. Wahala kwaso su daga Sudan, abin daga Khartoum, a fitar da su a ce za a kai su Egypt, tafiyan kwana awa 38, kwana ɗaya da rabi kenan ko awa 38. Kuma ana kai su, kasan ba dama ka shiga da ka zo daga wata ƙasa ka shiga wani ƙasa ba tare da permit haka kawai ka shiga ba. Aka zo aka jibge su, aka jefar da su a kan boda a filin Allah da mata, ƴaƴan musulmi da suke karatu a can jami'ar Afirkiya da sauran wasu jami'o'i, aka jefar da su kwanaki a nan suke abin nan. In za ka ci abinci, abinci kawai plate ɗaya a kuɗin Najeriya 12,000. E, so da ina da yar abokina wanda take karatu a cikin jami'ar Afirkiya, wallah abin ban tausayi. Allah ya sa watannin baya can ta aiko, saboda kuɗin da za su bayar don tana shekara na ƙarshe ne, ya aika mata da dola 1,000. To dola 1,000 ya ce shi ne take ta amfani da shi. Plate ɗaya naira 12,000. Sannan za ka je, in za ka je kai ba wani ɗan gudu da suka killace filin Allah fa, ba wani guri ba ne, filin Allah. Aka ƙi bari shugaban ƙasa, da ƙyar aka sa shugaban ƙasa ya samu labari, sai ya kira shugaban ƙasan shi can abin nan ɗin. A ya musu magana cewa kan to sannan aka zo da motoci aka kwashe su. Shi ne aka fara dawo da su yanzu, duka bai fi kwana 2 ko nawa ba aka fara dawo da su, wanda ya kamata tun wajen sati 2 da ya wuce. Ku diba wani ya ji matar musulmi. To yanzu kana gana akwai wani kuma ɗan Najeriya da zai kuma sha'awa, ko mun kuɗinsa ko mun matsayinsa, ya tura ɗan shi zuwa karatu can? Yana jin tsoro ko har yanzu ne ba settling ba, kuma wasu su suna final year kuma ba su riga sun gama ba. To in wasu jami'o'i za su yadda su karɓe su a nan su kammala, to in kuma ba haka ba, yanzu dole sai sun sake kuma from the scratch. Wani ya shekara 4 yana na ƙarshe, shekara bai kusan nursing da irin masu karanta medicine ɗin nan ɗin yana ɗaukan lokaci abin zamani fiye da sauran abin nan ɗin. Duka wannan fa in the name of me, in the name of questing for leadership, talabul imara. Wanda manzo Allah ya ce mun sahabinsa, ya Abdurrahman bin Samura, la tas'al al-imara fa innaka in utitaha an mas'alatin wukilta ilayha, wa in utitaha min ghairi mas'alatin a'inta alaiha. Yace ya kai Abdurrahman dan Samura, kar ka kuskura ka roƙi mutane su baka shugabanci, domin in ka samu shugabanci ta hanyar roƙo, ka roƙi mutane sun baka, to za a wakilta ka zuwa ga abin da ka roƙa, za a baka zuwa ga mutane. Yanzu suna ganin su suka zaɓe ka, In suka kawo proposal ɗinsu ga abin da muke so, kace a'a, sai su yi maka setting impeachment panel, sai su cire ka. Sai ga su suka saka ina ruwan Allah. Ya ce in ko manzo Allah ce in ko ka samu shugabancin ba tare da ka roƙa ba, mutane ne suke ganin cancantanka suka roƙa, suka baka magana tun baka yadda ka yadda, tun da ba kai ka roƙa ba, to za a taimake ka. Wa zai taimake shi? Allah. Amma mu ya muke yau? To la mi hankali. Na'am.
Akwai fatawa da aka ji wasu malamai na yi cewa musamman kan wannan issue na shugabanci na ƙasar nan, wani ya zo ya baka 500 ko taliya kan cewa ka sai da ƙuri'unka kaza da sauransu, wai ai ya halatta ka ci wai saboda arzikinka ne wai.
Ai malam, ka riga ka ga magana, ka ce wasu maluma sun ce, ni kuma gaskiya ba malami ba ne, gaskiya ni almajiri ne. Amma ni kam ni ana wa ra'ayin ina gana akwai kaskanci ma cikin karɓa kaci. Eh, ƙwarai ko kuɗin ƙasa ce, kuɗin ƙasa ce. Amma yanzu in ka karɓa, a ce ku karɓa ku ci amma ka ku yi ko ba ka ake zuwa ba, ku karɓa ku ci amma ka ku zaɓe shi. Shaidan fana nan, shaidan fana nan. Mutum ya baka kuɗi ka cinye, kuma yanzu lokacin zaɓe ka zo, sai shaidan ya zo yana ce maka kan manta fa 100,000 ya baka fa. Ba wai za ka ji dariya zuciya kana cewa ka, amma fa ƙarshe ba za ka yi abin da su malaman suka ce ba. Kakka zaɓi wanda ya baka kuɗi, ka zaɓi wanda bai baka kuɗi ba. Ƙarshe zai juya. Saboda wannan kaga ni ana wa ƙaskantaccen ra'ayi shine mutum ma ya bari shi ya fi kyau dan ya tsira da mai da mutuncinsa. Ba abin da ya fi wannan. Ba ta wannan za ka samu dukiya ba, ba za ka arziki, kowa na zuwa da arzikinsa ne. Maza na cewa law farra ahadukum min rizqihi firarihi lil asad la adrakahu rizqahu hatta yani hatta yadkhula fi. Da ɗayan ku zai guje ma arzikinsa irin gudun da zai ma zaki. In mutum ya ga zaki, gudun me zai yi? Gudun ceton rai ko? Komin gudunsa, ko shine the fastest human on the earth, wallahi komin gudunsa, sai arzikin da Allah ya kaddara ya samu sai ya cin masa har ya shiga cikin bakinsa. Me na gaggawa? Imamu na Malik na cewa arrizqu maksum, arrizqu maksumun la yanqusu bil fisqi wa la yazidu bit taqwa. Yace arziki abu ne wanda aka raba, rababbe daga Allah, baya ragewa saboda fasikancin mutum. Ko mutum fasiki ne, in Allah ya ce sai ya zama biloniya, to fasikancin da zai sa Allah ya ce to tunda ya zama fasiki bari rage. A'a, Allah ya riga abin da Allah ya kaddara samu ya samu, ko fasikanci ko mu fasikancin sa ba zai tauye mai abin arzikin da Allah ya kaddara samu ba. Haka nan kuma duk tsoron Allah sa kuma ba zai kara masa arzikin ba. Arrizqu maksum la yanqusu bil fisq wa la yazid bit taqwa. Kun gane ko? Haka mu koma zuwa ga Allah. Wani mai yaƙe na cewa la tas'al bunayya adama hajatan, kakka roki dan adam wata bukatarka. Wasal alladhi abwabu la tuhjabu, ka roki wanda kofofin kyautansa da alherinsa ba a kulle su, ba a sha makance su daga mutane. Shine wa? Sai ce Allahu yaghdibu in tarakta su'aluhu. Shi Allah ma hushi yake yi in ka bar roƙonsa. Wa bunayya adam, a shi ko dan adam in an roƙe shi yaghdibu, hushi yake yi. Kutum kuma guri kuka neman mun kuɗin ku zo ku ta mutane, kai ka ce mun mutumin nan ban san gani shi, ya tafi mun guri kaza kaza. Amma waye da shi da ya zo mana? Kuna fahimta? Haka kawai ka wadatu da abin da Allah baka. Alqana'a, alqana'atu kanzun la tafna. Wato qana'a, yadda da abin da Allah ya ba mutum komai kaɗan ɗinsa, taska ne wanda bai karewa. Amma kuma kwaɗayi fa, manzo Allah ke cewa iyyakum matam fa innahu al-faqru al-hadir. Ka shaidinku da kwaɗayi, kwaɗayi talauci ne mai halattowa. Duk wanda yake kwaɗayi to tamkar yana gayyatan talauci. Allah ya samu dace. Don haka da suka ce in mu ba za mu yadda da maganar da kace ba sai sun zo a halarce muna mu shaida cewa sun yi mubaya'a ga ɗanka, in kuma ba su yi ba to wallahi za mu doki wuya, za mu kashe su. Sai ce tsarki ya tabbatar ma Allah. Ka mi a gaggawa mutane zuwa ga Qurayshawa da sharri, ka kuma jin wannan magana daga ɗaya daga cikin ku. Sai ya sauka daga kan mumbari.
Sai mutane suka dinga cewa ai Ibnu Umar da ainihin dan Abubakar da ainihin wato dan Zubair sun yi mubaya'a. Su ko da suka ce a a a la wallahi ma baya'na, suka ce a wallahi mu ba mu yi mubaya'a ba. Fa yaqulu nas, su kuma suna cewa bala, a kun yi mubaya'a. Wartakhala Muawiya, sai Muawiya ya tafi, falahiqa bi Sham, sai ya tafi Sham. Yanzu ya kulla wani abu, ya ga cewa abun ba zai iya abin ba, sai ya bar abin da sai ya tafi Sham. Kuna fahimta? Wa an al-Munkadir, an karbo hadisi ga al-Munkadir, kala ya ce kala Ibn Umar, dan Umar ga abin da ya ce khina buyi a Yazid, lokacin da an kai ma Yazid bin Muawiya mubaya'a, ga abin da dan Umar ya ce, ya ce in kana khairan radina, in dai ya kasance zaɓen Yazidu alkhairi ne to mu ma mun yadda. Wa in kana bala, in ko zaɓen Yazidu bala'i ne, sabarna, za mu yi haƙuri. Wannan shine tafarkin da musulmi ya zama wajibi, ba ya kamata ba su ɗauka. Yanzu ba an yi zaɓe an gama ba, kowa ya zaɓa abin da yake so ba, ko ba gaba ne? Wasu sun yi zaɓe don Allah, wasu sun yi zaɓe ba don Allah ba, don duniya, ko ba gaba ne? To don wanda suke zaɓe don Allah kuma sai ya zama wanda suka zaɓa ɗin bai ci ba, kuna fahimta? To su ma kamar yadda Ibn Umar ya ce to in wannan zaɓin da aka yi na shugaban ƙasa na yanzu in shine alkhairi, mu ma mun yadda, Allah ka tabbatar. In kuma bala'i ne to za mu yi haƙuri akan haka, bayan da za mu yi idan mu roki Allah ya. Kun ga sahabbai da suke abun su, bai ce in bala'i ne to a mutu. Mu ne Najeriya ne, yan duniya ne yanzu, in dai ba alheri ba ne to a mutu kawai. Wato kenan ai juyin waina ko yawa kawai sai an cire shi. A'a, ya ce in kana wa in kana bala sabarna, in ko ya zan bala'i ne gare mu, duk da haka za mu yi haƙuri. Domin Allah me ya ce? Wasbiru inna Allah ma sabirin wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu hadha huwa. Shikenan an gama. Sannan Allah yake kuma cikin suratul Mujadala ko wala nabluwannahum hatta na'lama almujahidin minkum wa ma wasabirin wa nabluwa akhbarakum. Ina fatan mamta haka ya jama'a musulmi, mu ma sai mu fata shugaban da ya zan shine president elect, mai masa fatan alkhairi. Allah ka tabbatar da abin da shi mafi alkhairi. Ya Allah ka tabbatar da alkhairi. Allah ka azurta shi da mashawarta, domin kullum duk tsoron Allah mutum shugaba in aka kewaye shi da waɗanda ba sa tsoron Allah, shi kenan shi ma ya gama yawo. Wannan shi ne gaskiya kawai. Abin da ba su gane sai a ta wani maka, a ta wani wuru wuru. That is the truth, the blatant truth, the bitter truth. Hadal qawl wallah shi ne magana kawai. Duk tsoron Allahnka in kai rashin sa'a da mashawarta miyagu, wallahi ba za ka kai ga cin magaci ba. Shi yasa manzo Allah ya faɗa, ya ce wa mastukhlifa khalifatan illa wa lahu bitanatan, bitanatun ta'muruhu bil khairi wa takhudduhu alai, wa bitanatun ta'muruhu bil sharri wa takhudduhu alai. Yace ba a taɓa yin shugaba a bayan ƙasa ba face shugaban nan yana da mashawarta kala guda biyu, nau'uka biyu. Akwai masu ba shi shawara ya aikata alkhairi kuma suna kwaɗaitar da shi akan haka. Kaga wannan su ne mashawartan ƙwarai ko? Akwai kuma masu ba shi shawara ya aikata sharri kuma suna kwaɗaitar da shi akan ya sharri. Kaga wannan su ne miyagun mashawarta ko? To amma a yau a zamanmu na duniya mafi yawancin shugabanni suna karkata ne zuwa ga waɗannan na hagu, mashawarta da sharri. Ko akwai malami a ciki, ko na faɗa, ko akwai malami a ciki, shi ma masharranci ne. In dai za a ringa ba shugaba shawara ya yi shaddi, ya kashe wane, ya kulle wane, ya kaza kaza da wane, ba ya yi abin da zai ma zai gyara, zai nagartar da yani halayen mutane ba, zai taimaka ma mutane kaza kaza, zai za mutane su kusanci ubangijin su waye waye da sauransu ba. To akwai sauransu. Yau wa'annan da dama masu ba shi wanda za su ba shugabannin shawara su aikata alkhairi kuma suna kwaɗaitar da su akan su yi alkhairi fa, su sani shugabancin nan amana ne. Ar-ri'asatu amana, alaysa kadhalik? Shugabanci amana ce, kuma Allah sai ya tambaye kowa wallah. A to wani ana ganin su a kai Dala shugaba, wannan mutanen su kullum Allah ya ce, manzo Allah ya ce, dala ka kore su kawai, da Allah ka tafi da su, Allah za su dame ka ne kawai, za su bata maka mulki. Kullum za su ce maka Allah ya ce, manzo Allah ya ce, ba za baka ka wannan ba. Kaji su ne irin wayannan. Shi kuma zai ce ai gaskiya ne, gaskiya ne. Wasu kuma shugabannin abin da suke so ka kawo musu gulman mutane. To yanzu kai ne number one, za a baka ministerial appointment. That ai mutumin nan ga abin da yake cewa kamar bai so, bai so, kaga yana dariyar nan, dariyar nan ba ta kai ciki ba, wallahi mugu ne, kaza kaza. Tun shugaba mai yadda ba har yadda yanzu yana kallon dan uwansa musulmi a matsayin makiyinsa. Bai bincika ba, an gaya mai kawai, sai cikin wanda suka gaya mai sai ka ce mala'iku ne Allah ya aiko daga sama su gaya mai. Shikenan kawai mutum kana zama lafiya sai ga mutum ya fara ɗore maka fuska, kai baka san abin da kai ba. In kai sallama ma, assalamu alaikum, kawai wani ya wuce kawai, baka san abin da ya faru ba. Magulmanta ne, annamimai. Wani manzo Allah ya ce la yadkhulul jannata namamun, magulmaci, annamimi bai taba shiga aljanna. Allah ya kiyashe mu, Allah ya sa shugabannin su duba. Inda kullum ina faɗin wannan, ina ma dai da shugabanni, wasu daga cikin shugabanninmu suna zuwa su zauna suna sauraron wannan karatu. Mu muka rubuta littafin nan, Imamu sai ya rubuta, sarran shi ya rubuta a ciki, nasoshi ne, qala Allahu qala Rasul. Ga yadda sahabbai suka yi zamani, ga yadda shugabanni suka yi. Ku ji ma sunan littafin, Tarihul Khulafa, tarihin khalifofin manzon Allah. Duk wani shugaba yau a ƙasa a duniya ya kai su ne? In dai musulmin ƙwarai ne yana so ya koyi da shugabanci mai kyau, dole ya koyi da suwa? Da su. To gashi littafin mai karanta. Amma ina wasu na zan ce kai a tabai ka kai ka basu kai da kai da Allah, in ka je za a sa maka wani ra'ayi ne kawai, kaza kaza kaza. Demokradiya muke, wani ma kaga yana fifita demokradiya. Demokradiya ne ya shugaba kawai, is government of the people, for the people, by the people, kawai shikenan kawai kai wa kaza. An saka kai nesa da mutane, kai nesa da Allah. Duk wanda ya nesa da mutane ya nesa da wa? Ya nesa da Allah. Duk wanda ya kusanci mutane ya kusanci wa? Inda ya kusanci mutane tsakanin shi da Allah ne, da yi musu adalci da abin da ya kamata, masha Allah. Allah ya samu dace. Sai ma zai ce wa akhraj al-Kharaiti, Imam al-Kharaiti ya fitar da hadisi fil Hawatif, a cikin al-Hawatif, sunan littafi ne. An Humayd ibn Wahab, daga Humayd ibn Wahab qala, yace kanat Hind bint Utbah ibn Rabi'a inda al-Fakih ibn al-Mughira. Wata rana Hindu yar Utba dan Abi dan Rabi'a tana gurin wanda ake cewa al-Fakih dan Mughira. Wa kana min fityan Quraish, kuma Fakih dan Mughira ɗin nan yana daga cikin matasan Qurayshawa. Wa kana lahu baitun lidiyafa, ya kasance yana da gidan karɓan bakuntaka, ya muke cewa guest house, yana da guest house, kun gane ko? Ya ghashahu an-nasu min ghairi idin, wanda mutane suke rufo ma gidan nan su cika gidan ba tare da izini ba, ya mai da shi kawai just general for all guests, kun gane ko? Fakhala albayt zata yawmi, wata rana sai aka ga gidan ba kowa a ciki. Wata rana gidan da kullum yake cika makil da mutane, kowa na rufo ma gidan kawai ba tare da izini ba, sai wata rana aka wayi gari kawai an tashi ba kowa a gidan. Faqama al-Fakih, sai wannan Fakih idan dan Mugira sai ya miƙe, wa Hindu fihi, alalin Hindu tana cikin wannan gidan, tana cikin gidan me? Gidan baki ko gidan saukan baki. Thumma kharaja li ba'd hajati, sa'annan sai shi Fakih ya fita don wasu sashen bukatotinsa, ko kamar ka ce ko ya je ya kama ruwa ko wani dai dan bukatarsa ya je yi. Wa take ciki? Hindu yar Utba. Wa aqbala rajulun mimman kana yaghsha bait, sai ɗaya daga cikin waɗanda suke zuwa su shiga wannan gidan su cika, sai ya fuskanto, yana zuwa fawalajahu ay fadakhalahu, sai ya shiga gidan. Yana shiga gidan, falamma ra'a almar'ata, lokacin da ya ga mace a gidan, walla hariban, sai ya juya ya ce kafa mai na cin baki ba, sai ya juya baya yana mai gudu. Fa absarul Fake, lokacin da yake gudu ɗin nan sai shi Fake, ka kumanta an ce ya fita zuwa ga wata yan bukatarsa ko, sai ya gan shi ya fito da gudu. Fantaha ilaiha, sai Fake matarsa ce in ba kumanta ba, sai tafi zuwa gare ta. Yana zuwa fadarabaha bi rijli, sai ya sa kafa sai ya bige ta da kafansa. Wa qala, sai ce man hadha alladhi kana indaki, wane ne wannan wanda yake gurinki? Waye wanda yake tare da ke? Kun ga shaidan ko? Waye wanda ke tare da ke? Qala, sai ta ce ma ra'aitu haɗan, ta ce wallahi ni ban ga kowa ba.
Walan tabatu hatta anbahtani, kuma ban farka daga baccin da nake sai da ka zo ka farka, sai da ka zo ka tada ni, ni ban san ma wanda ya zo ba, bacci nake yi. Kun gane, yana zuwa kenan ya sa kafa ya shure ta, ya ce waye wannan, waye ke gurin kiɗin nan? Ta ce wane? Ai ni ban, wallahi ni ban ga kowa ba, ban ma san wani ya zo da ni ba, ban ma farka daga bacci ba in ba yanzu da kai me da ka tada ni ba. Fa qala la, sai ce mata alhaqi bi alki, tafi gurin iyayenki. Kamar ya me, kamar ya sake ta, wato yana tuhumanta kenan kamar ta yi me, zina, saboda ya ga wannan mutum ya fito da gudu yana gudu. Shi kuma wannan mutum ganin cewa da ya ga mace a ciki ita kadai shine ya juya, ita kafa mai cin baki bai yana gudu. To lokacin da ya fito yana gudu, sai shi kuma mai gida ya dawo, sai ya hango shi yana gudu, kuma ya fito daga gidan yana zuwa, sai ya ce ma matarsa, waye wanda yake gurin ki? Ta ce wane? Ita bata ma sani ba, kan kuma ta ya shiga bai mata magana ba, tana bacci kawai da ya gama ta ya juya, kaga bata ma sai ya zo ba, sai yana tuhumata, waye wannan mutumin da ni gani yana gurin ki? Ta ce wane? Ani ban ma san wani ya shigo ba, wallahi ni ban farka ban ba zirkata da ni ba. Sai ce to tafi gidan iyayenki. Kamar ya me, kamar ya sake ta. Wa takallama fiha nas, sai mutane suka dora magana game da ita. Kai, amma subhanallah, matan wance ta yi zina da wane. Kun san mutane kenan, kun gane ko? Fa khala biha abuha, sai babanta ya keɓe da ita. Fa qala laha, sai ce mata, ya bunayya, ya ke yata, innan nasa qad aktsaru fiki, haƙiƙa mutane na ji sun yawaita magana game da ke, game da al'amarinki, me ba ni labari. Haka ne ko? Ba ni labari. Fa anbi'ni, haka ne ko? Fa anbi'ini bidak, ki ba ni labari da abin da ya faru, menene? Fa in yakun rajulu sadiqan, in wannan mutum ya kasance gaskiya yake faɗi, to da sastu ilaihi, zan aika wani a ɓoye zuwa gare shi, man yaktula, wanda zai kashe shi, saboda fatan kafi annal muqala, saboda wannan maganganun da ake game da ke a matsayin yata ya yanke. Kun gane abin da baban yake cewa? Wa in yakun kadiban, in ko wannan mutum ƙarya yake game da abin da yake tuhuman ki, hakamtuhu ila ba'd kuhanil yaman, da yake ba musulmi ba ne a lokacin, ya ce to zan kai karansa a gurin wasu daga cikin bokayen Yaman. Kaji bokaye? To boka wani shari'a zai yi? In ya kasance ƙarya yake yi, to zan kai ƙaransa gurin wasu daga cikin bokayen Yaman. Ƙala, sai ce fa khalafat lahu bima kanu yakhlifuna bi fil jahiliya, sai ta rantse masa da irin abin da suke rantsuwa da shi a lokacin jahiliya. Kamar dai mu yanzu lokacin ka sa haizuwa ko masu irin wannan tsohon ko a ce kwaran kwatsa, kwaran kwatsa mai yake ƙara tarnatsawa, wannan ba rantsuwa ba ne. Eh, aradun Allah, yawa aradun Allah. Wani ma ko ce ya rantse da rawanin da sarki, rawanin sarkin garin su ko sarkin duka, kaga wannan duka yana cikin wannan. To sai ta rantsuwa dai da irin abin da suke rantsuwa da shi a lokacin jahiliya, cewa annahu kadaba alaiha, cewa wallahi ƙarya yi mata, ita bata san ma abin da ake zargin ta akai ba wallahi. Faqala Utbata lil Fakih, sai Utuba ya ce mafake, innaka qad ramaita ibnati bi amrin azim, ya ce lalle ka jefi ‘yata da al'amari mai girma, don ka tuhume ta da cewa ta yi mai, ta yi zina. Na ka fa hakamni ila ba'd kuhan al-yaman, ka kai ƙarana zuwa ga sashin bokayen Yaman. Fa kharaja al-Faqih fi jama'atin min Bani Makhzum. To yanzu za a yi karan batta amma a kotun bokaye. To kai ka taba jin kotu na bokaye? Ai kai kasa an kama hanyar bata. Sai ainihin Fakih ya ainihin fito a cikin jama'a daga cikin Bani Makhzum, kabilarsa kenan. Wa gharja Utuba, shi kuma Utuba babanta ya fito fi jama'atin, a cikin wasu jama'a min Bani Abd Manaf, daga Bani Abd Manaf. Kun ga shi ya fi ma dangantaka da wa? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga Umar ko. Wa ma'ahum Hindu, tare da su Hindu na ciki, wa nisbatun ma'aha, da wasu mata tare da ita, ta'anisu bihin, tana dan samun natsuwa tare da su, don an jefe ta da abin da bata sani ba. Falamma sharaful bilad, lokacin da suka kawo garin Yaman kenan, inda wannan bokayen suke, tanakkarat halihin, sai halin Hindi ya canza. Kamar ka kalli mutum ka ga he's not in a good mood, Kamar he's in a bad mood haka, irin he is irin exasperated, irin akwai dan fushi tare da shi da kuma damuwa haka. Kun gane ko? Wa taghayyara wajhuha, kuma fuskanta ya canza. Fa qala laha abuwa, da babanta ya kalle ta irin psychologically ya ga cewa ka yatta fa, sai ce ke na ga halinki ya canza. Sai ce mata ya bunayya inni qad ara ma biki min taghayyur al-hal, lalle ni na ga abin da ke tare da ke na canzawan halinki, halinki ya canza yanzu. Wa ma zaka illa li makruhin indak, in ko haka ne halinki ya canza kamar da ke gani, to lalle wannan canzawan halin naki bai zan a banza ba, sai dan wani abin ki wanda ke gurin ki wanda kika aikata. Kamar yanzu shi ma baban yana neman ya yana neman ya yadda da abin da ake mai aka tuhume ta. Qala, sai ta ce la wallah, ta ce a wallahi ya abata, ya babana, wa ma zaka makruh, wai canzawan halin na da kaga da muka doso wannan garin kaga hali na ya canza, wallahi ba don wani abu ne wai abin ki da na aikata ba, kawai abin da zaka ya canza. Walakinni a'rifu annakum ta'tuna basharan yukhti'u wa yusib, sai dai kawai ni na san cewa da kuka yi mu zo wannan gari na Yaman, kawai za ku zo gurin mutum ne wanda yake yana iya kuskure kuma yana iya samun daidai. Kaga wannan a lokacin da kaga ba musulunci suke ba, amma magana ta yana kan me? Yana kan yana da alaman da za a samu wani ya za ta karkato ko? Ta ce ya baba, abin da za ka ga hali na ya canza da muka zo dab da shiga garin nan, saboda ni abin da nake gani kawai kun zo gurin mutum ne, dan uwanku mutum wanda yana iya yin kuskure kuma yana iya samun daidai. Naka ina so in gaya ma, fala amunahu an yasummani bisima in takunu alayya sabbatun fil arab, ni ba zan taɓa amince ma wannan mutumin babokan a bisa ya ainihin yi mun kaman sammu, wato mun ya poisoning ina, kun gane ko? Bisima da wani ainihin wato alama ta kuna alayya sabbatun fil arab, wanda alaman nan za ta zama zagi ne gare ni a cikin Larabawa. Kun gane? Faƙala la, sai baba ya ce mata inni sawfa akhtabiruhu laki, to tun da kin faɗa haka ina tabbatar miki lalle ni da sannu zan jarraba wannan bokan gare ki, zan jarraba shi qabla an yanzura fi amriki, kafin ya dubi cikin al'amarinki zan jarraba shi kamar yadda kika nema, zan jarraba shi. Sai me faru? Fa saffara bi farasihi. Mu tsaya nan? To shikenan. Malam Abraham ya ce khana alwaqt laka tawakkal alaina nota kafa huna ne, sai mu tsaya a nan. Za mu ji abin da ya faru. Babanta ya ce dai zai me? Zai jarraba bokan nan gari ta kamar yadda ta nema. Ina bata mamta. Allah ya kai mu mako mai zuwa. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو خطأنا، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Me addu'a ko mun? Tayyib. Amin amin. Sallu ala nabi. To wannan karatu da mun kai, abin da makaranta muka fassara shi da dai Allah shi da mu da ladan. Kuran da mun kai a ciki Allah ya shafe mu shiga gafarta mana. Abin da cikin wannan karatun da mun kai na umarni Allah shi ba mu ikon aiwatarwa. Na ne kuma Allah shi ba mu ikon nisanta. Dukkan musulman da sun karsu ga zamanin Annabi Adam ila al'an, Allah ka ji kansu, Allah ka ramye su, Allah ka gafarta musu. Mu kuma ta mu ta zo Allah ka samu cika da ke da imani. Allah ka samu gane gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon aiki da ita. Allah ka samu gane ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ɗaukaka musulmai. Allah ka ƙaskantar da kafirci, ka ƙaskantar da kafirai. Kowane musulmi da buƙatar ta alkhairi Allah ka biya masa. Mata da maza musulmi masu neman aure samu Allah ka ba su da ƙwarai. Mazan da suke neman ƙari Allah ka ƙara musu da ƙwarai. Allah ka ba su abin da za su ce da kawunan su iyalansu baki ɗai. Allah ka ba su zuriya tayyiba. Allah ka haɗa kan musulmi a bisa kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan fitin da suke aukuwa a wannan ƙasa ta wanda ma ƙasar Sudan da sauran ƙasashen musulunci gabaki ɗaya a duniya, muna fata Allah ka kwantar da su, Allah ka kwantar da su ya Allah. Allah ka tabbata abin da ke shine mafi alkhairi. Duk mai neman wannan ƙasan ta rabe ya Allah, in mai shirya ne Allah ka shirya da shi, ma mai shirya ne Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka ci gaba da kasantar da wannan ƙasa ta mu ƙasa guda ɗaya, dunkulalliya guda ɗaya, ƙarƙashin shugaba guda ɗaya. Kuma Allah ka azurta mana, Allah ka ci gaba da azurta mana da shugabanni masu tsoron Allah, masu sani ya kamata, masu tausayin jama'a, wanda za su yi ma mutane adalci gwargwadon abin da Allah ya ba su. Allah kuma ka sa ainihin wannan zaɓe da an ka yi ya zama muna cewa san barka.
Allah kar ka sa mu ce gwamma da da yanzu. Allah kuma ka azurta su da duk shugaban, Allah ka azurta da mashawarta na ƙwarai. Allah ka sa su gane cewa lallai shugabancin nan al'amari ne, wazifa te wazifatullah, aiki ne da Allah ya ɗora akan ainihin shugaba, kuma Allah zai tambaye shi. Don haka Allah muna roƙon ka azurta su da mashawarta na ƙwarai, kuma Allah ka sa in sun yi ba daidai ba aka yi musu nasiha su karɓa, ko kuma in wasu sun zo su ba su shawara game da abin da suke ganin shine hanya wanda za ta fitar da mu daga ‘ya'yanmu wanda suke karatu a can ƙasar Khartoum, wanda aka fara koma da su, muna roƙon da aka zo da baji na farko, Allah ya sa sauran baji su ma da su ma a zo da su lafiya ya Allah. Wallah kuma ka kawo ƙarshen wannan tarzoma da ke faruwa a can ƙasar Sudan. Allah ka muna fuka gaba ki ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك وانصر عبادك الصابرين بذلك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أغننا بخلالك عن حرامك، اللهم أغننا بخلالك عن حرامك، اللهم أغننا بخلالك عن حرامك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.